Duk satar da kai, idan ana a tare a tare, ka saci kuɗin jihar ka ga baki ɗaya, idan ka shigo cikin APC an yafe maka, gwamnati ta yafe maka. Ina so ka gane, gwamna in ya tafi, na farko daman shi mai baƙin jini ne. Na biyu, tsoron Tinubu ya sa ya tafi. Saboda tun da suka ga abin da aka yi wa Fubara, dama an tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Kuma tun da ba wani gaskiya ce da su ba, kuma ba al'umma ne da su ba, kuma mafi yawansu ma ba wai zaɓen suka ci ba. Amma tarihi zai maimaita sakansa. Saboda haka aka dinka wannan tururuwar, aka dinka shiga jam'iyyar PDP kafin 2015.
Akwai wasu da ake zargi da satar kuɗaɗen mutane a cikin wannan jam'iyya, kuma suna cikin jam'iyyar ku. Haka za ku karɓi abin arzikin su su ma ku yi siyasa misali?
Abin da nake ƙoƙarin faɗa. No, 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 no.
Duk da zarge-zargen.
Kaga duk wanda ka gan shi a ADC, to ba ƙaramin jarumi ba ne a wannan gabar. Saboda kana shigowa ADC, idan ka taɓa yin laifi daidai da ƙwayar zarra, to za a yi maka bute da kulli, sai an kulle ka. Ire-irenmu da ba mu taɓa ma aikin gwamnati ba, ana neman ta inda za a lauyo, a ƙago, a ce ga wani laifi da muka yi. Ka gane? Dan a dan kwafar da mu.
A iya cewa kin ɗauki lokaci a siyasance baki ce komai ba, kamar me ya faru kika yi shiru a siyasance?
Na farko dai ni ba shiru ne ba, akwai bambanci tsakanin ka dinka mobile. Na farko dai ni ce deputy chairman Northwest a sabuwar tafiya ta jam'iyyar ADC. Kusan ni ce ta biyu bayan David Mark, ni ce mataimakiyarsa. Saboda haka ba zan ce na yi shiru ba. Kuma a cikin harkar siyasa, ni siyasa ina yin ta ne ba kamar yadda sauran mutane suke ba. Ina yin ta ne a bisa ci gaban al'umma. Kowa yana da dalilinsa, wasu suna shiga ne don su yi kuɗi. Da yawa a samu mulki ba don mulkin ya amfani al'umma ba, sai don a yi sama da faɗi ko kuma a cika tub cewa ni na kai matsayi kaza. Subhanallah. To ni ba don haka nake ba. Saboda haka ni ba zan ce na yi shiru ba. Tunda Allah ya bani wannan matsayin, kuma muna nan muna mobilizing mutane, ba zan ce na yi shiru ba. Me yiwa irin magana irin wannan taka da nake da kai yanzu, kwana biyu ban yi magana ba. Abin da yasa kuma wani lokacin shirin ya fi maganar, amma kuma akwai gaɓar da shirin ya zama bala'i. Shi yasa yanzu nake fitowa in wayarwa da al'umma. Masu cewa Trump ya shigo, Trump ya shigo, mahaukata ne, maƙiya al'ummar ƙasar Najeriya ce.
A siyasance, ga jam'iyyar ADC da kike ciki ana ta samun wannan jiha tana samun ruɗu, waccan jiha tana samun ruɗu, ya za ku yi ku magance wannan?
A ni ban san ana samun ruɗu a jam'iyyar ADC ba. Kila PDP kake
Kamar jihar Kebbi da jihar Adamawa, inda wasu suka ayyana kansu su ma suna da su ne shugabannin jam'iyya a waɗannan jihohi.
A'a, to ai abin da ke faruwa, Zaharaddin, babu yanda za a yi ko mutum biyu ka ajiye a ɗaki sai an samu rashin daidaituwa. Shine siyasa. Amma yanzu ko a APC da suke zaune ba dan Allah ba sai dan tsoron Tinubu. A cikinsu da yawa akwai rashin daidaituwa. Su ma kansu wannan kaji ya ce wannan, saboda wannan normal ne. Wannan normal ne.
To amma ya kike kallon kamar yadda gwamnoni maimakon su tafi jam'iyyar ku ta haɗaka ta ADC kamar yadda aka gani a 2014 lokacin da za a haɗa APC, yanzu sai kuma suke tafiya a jam'iyyar APC mai mulki, ba ku jam'iyyar haɗaka ba?
Eh, wato abin da isa su na farko ina so ka gane, gwamna in ya tafi, na farko daman shi mai baƙin jini ne. Na biyu, tsoron Tinubu ya sa ya tafi. Saboda tun da suka ga abin da aka yi wa Fubara, dama an tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Kuma tun da ba wani gaskiya ce da su ba, kuma ba al'umma ne da su ba, kuma mafi yawansu ma ba wai zaɓen suka ci ba. Kuma amma bugu da ƙari, duk satar da kai, kamar yadda Adams Oshiomhole ya ce, idan ana a tare a tare, ka saci kuɗin jihar ka ga baki ɗaya, idan ka shigo cikin APC an yafe maka, gwamnati ta yafe maka. To ka gani, wannan shine dalilin da isa suke wannan tururuwar, suke shiga jam'iyyar APC. Amma tarihi zai maimaita sakansa. Saboda Haka aka dinka wannan tururuwar, aka dinka shiga jam'iyyar PDP kafin 2015. Sai da Allah ya kawo guguwa ta APC, duk ta tafi da su ta share. Saboda haka 'yan Najeriya a duk lokacin da suka tashi suka ce suna neman canji, suna canzawa da ƙarfin Allah.
Jihar ki ta Kano nan ma ana ganin 'yan majalisa da dama sun bar a tsarin jam'iyya mai mulki ta NNPP sun koma APC. Wasu kuma suna siffanta cewa da kamar salon mulkin shi Tinubu ne ya sanya 'yan majalisar na Kano da wasu gwamnonin da suke komawa. Kamar me zaki ce dangane da yadda ake komawa saboda salon mulkin na Tinubu, suna cewa abu ne mai kyau haka kuma
Salon mulkinsa na kama karya. Ai shi Tinubu, wato mafi yawa kashi 90 daga cikin 100 waɗanda suke zaune da shi ba suna zaune da shi ba ne don suna son sa, suna zaune da shi ne don suna tsoronsa. Saboda haka kake ganin suna tururuwa suke komawa, saboda suna ganin nan ne tudun sun tsira, saboda sun sha wahala, suna ganin kullum ɗan adam ba shi da basira, yana da mantuwa. Sun manta cewar misali a NNPP ɗin da ai ba su ne a cikin majalisar ba. Wata guguwa ce Allah ya kawo a Kano aka samu suka samu, kamar yadda mun yi da ANPP, a ANT, kaga na APP muka zama ANPP. Ai mun yi da aka kawo guguwar Buhari ta shafa kowa a kusan kowa a Kano. Ka gane? To saboda haka wannan abu ba wani abun mamaki ba ne. Ina so ka gane kuma cewar su mafi yawa kashi 99 daga cikin 100 na 'yan siyasar Najeriya ba su da aƙida. Ba suna yi ba ne don aƙida, ba suna yi ba ne don al'umma, suna yi ne kawai don aljihunsu. Shi isa kashi 90 daga cikin 100, musamman na 'yan majalisu, za ka ga bayan shekara, daga shekara 4 sai zuwa shekara 4 suke zuwa constituency, babu ruwansu. Gwamnoni, mafi yawan gwamnoni, musamman mu ma nan na arewa, za ka ga ba abin da suke ɓalgata wa al'ummarsu. In ba kowane ko kusan kowace jiha in ka je a arewa, ba abin da za ka gani sai gada. Ba ka da magani a asibiti, Panadol, rashin Panadol ya kashe mutum. Ba magani, ba makarantu, ba ruwa, ba komai, an bar mutane kara zube da kuɗaɗensu. Amma za ka ga gwamna yana ta bushasha, yana ta hauka. To sai da ranar ƙin dillanci in ta zo, kuma ranar tana zuwa. Ni ba na damuwa da zalunci, saboda alkawarin Allah baya tashi.
Kamar ku a jam'iyyar ku ta ADC, kina zargin waɗanda suka aje jam'iyyunsu suka shiga APC saboda a cewar su nagartar shugabancin Tinubu. Amma a ADC da kuke ta haɗaka inda kike mataimakiyar shugaba, ana cewa akwai wasu da ake zargi da satar kuɗaɗen mutane a cikin wannan jam'iyya, kuma suna cikin jam'iyyar ku. Haka za ku karɓi abin arzikin su ku yi siyasa misali?
Abin da nake ƙoƙarin faɗa. No, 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 no.
Duk da zarge-zargen.
Tsaya, abu, a'a, abu guda biyu ne. Ka gane, shine magana da ne maka ɗazu. Kaga duk wanda ka gan shi a ADC, to ba ƙaramin jarumi ba ne a wannan gabar. Saboda kana shigowa ADC, idan ka taɓa yin laifi daidai da ƙwayar zarra, to za a yi maka bute da kulli, sai an kulle ka. Ire-irenmu da ba mu taɓa ma aikin gwamnati ba, ana neman ta inda za a lauyo, a ƙago, a ce ga wani laifi da muka yi. Ka gane? Dan a dan kwafar da mu. To, saboda haka wannan abu duk ba abun mamaki ba ne. Ni abin da nake faɗa shine, kamar abin da comrade ina Solomon Dalung yake faɗa. Wato a cikin ADC tabbas akwai masu laifi, akwai waɗanda suka yi laifi a baya, waɗanda har yau waɗanda aka zalunta suna nan suna yi musu alkunut, ba su daina ba. Amma maganar ita ce, idan za ka yi adalci ko za ka zartar da hukunci, ya zama na cewar uniform, ya zama na cewar abin da aka yi wa Akpabio, abin da ba a yi wa Akpabio ba, to kar a yi wa Tambuwal misali.
Idan akan zargi ne, to kowa ma ana zarginsa. Kar ka manta wanda yi mataimakin shugaban ƙasa 2023 da ma Atiku, shi fa ya tsallan baɗake yanzu ya koma APC don lalacewa. Saboda an tsorata shi za a kama shi, kaza kaza kaza. To ka gane? To saboda haka ni na fi so idan mutane masu laifi ne, kowa shi kansa Tinubun, wani zargi ne ba yi masa ba? Shi kansa Tinubun. To yau a ce shi ne ma mai kama mutane. Ka ji ba? To ina ƙasa? Ina adalci? In za a gyara, a gyara duka.
Ana shirye-shiryen tafiya zaɓen shekara ta 2027. A jam'iyyar ku ta ADC, ya za ku iya gyaggyara abubuwa ku tunkari shugaba Tinubu, ganin yadda jam'iyyar, wato 'yan siyasa a APC suke, wato a sauran jam'iyyu, musamman gwamnoni, suke rugawa jam'iyyar ci?
To ai tsaya in faɗa maka. Gwamnoni nawa suka faɗi zaɓe da guguwar ta taso, guguwar canji? Ai da yawa sun faɗi zaɓe. Yawan sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Idan 'yan Najeriya, musamman matasan ƙasar nan, suka su tashi suka ce ya isa, to abin fa ya isa a ranar. Ina so ka gane wannan.
Kina kuma ganin kamar an kai mizanin da 'yan ƙasa za su ce haka kenan, misali tunda ita gwamnatin Tinubu tana cewa ta yi
Ai azabar ta ga rashin tsaro, wannan bala'i da aka shiga. Ba ka da ikon shiga gona, 'ya'yanka ba su da ikon masu shiga makaranta, ga tsadar rayuwa. Ina za ka sa kanka? Ina za ka sa kanka? Ba ka da tsaro, komai da ya kamata gwamnati ta yi maka ba ka da shi guda ɗaya. Kana ofis kana tsoro, kana gona kana tsoro, kana titi kana tsoro. Sannan ba ka da cin yau, ba ka da na gobe. Ga 'ya'ya a zuba a gabanka, ba ka da ba inda za ka kai su makaranta. Makarantar ta gagari kundila. To, ya za ka yi? Da kai da 'ya'yan naka, in dai ba kai ka zaɓar wa kanka bala'in zama haka ba, me ya hana ka tashi? Ƙuri'ar ka ce fa kawai. Ka kaɗa, ka tsare. Shikenan.
To a ƙarshe, menene saƙonki ga 'yan Najeriya da suka damu da halin da ƙasa ke ciki a wannan gaba?
Ni abin da nake gani, kamar yadda muka fara magana da kai, ya kamata idan aka ce baƙin haure za su zo su fara sakar mana bama-bamai su kashe mu, dole 'yan Najeriya mu haɗa kanmu mu zo guri guda. Mu kare ƙasarmu. Duk ƙiyayyarka da shugaban ƙasarka ya fi maka da a ce bama-bamai sun kashe. Yanzu kuna ji ana harbin mutane 100, mutane 200. Haka muka dinka yi da sai da abin ya zo har cikin gidanmu. To yanzu flat out za a yi mana ga baki ɗaya ne, kowa za a sa masa bam ba babba. Ko kuma da su waɗanda suke ganin kamar sun saci kuɗi, ni na taɓa ganin, na taɓa haɗuwa da minista na wannan ƙasar Liberia. Na taɓa haɗuwa da minista, da minista ne shi a Liberia, muka haɗu da shi a America. Shara yake yi. Shara yake yi yana cin abinci. Da minista ne, sun saci kuɗi, sun yi komai. So ina abin da nake ƙoƙari in faɗa maka shine cewar mu mun haƙƙaƙa cewar za mu yaƙi zalunci. Iya muddin rayuwata ne zan yaƙi zalunci, ba gudu ba ja da baya. Amma kuma ba zan yarda a haɗa kai da ni a zalunci ƙasata ba. Ba za a haɗa kai da ni in ce ƙasata, wata ƙasa ta zo kawai saboda ba ni da dalilin da zan ce a zo a niƙe arewa.
To Hajiya, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu.
To Allah ya saka da alheri, Zaharaddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.